أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana mai albarka. A gurguje yan uwa, kamar yadda muka saba, mukan ɗan zo mu tattauna kan wata ƙadiyya daga cikin ƙadaya na addinin musulunci, ba komai ba sai don kawo gyara. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa duk abin da za mu yi saboda Allah don nufatar gyara. Allah ka cire rabon shaiɗan daga zantukanmu ko kuma son zuciya. A gurguje 'yan uwa, mu zamanto masu insafi, masu adalci. Wannan shine za mu haifar da junanmu ci gaba da gyara a cikin addinin musulunci. Amma mutuƙar za a zo a yi magana akan wani nawa, na goyi baya, na nuna bai yi kuskure ba, na nuna babu matsala, sai wani kuma daga wani ɓangare ya zo ya ce kaza, sa'annan sai a ce ya yi kuskure. Wannan babu adalci kuma ba hanya ba ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan haka wannan shine ƙa'ida ta musulunci. Allah ya ce: wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahadillahi aufu. Da haka 'yan uwa, ina janyo hankalinmu mu tsaya bisa adalci. Zantukan da Malam Tanko yayi, tabbas akwai wa'insu abubuwan da suna cikin littattafan ɗariƙa. Abin kawai da 'yan uwa ya kamata ku yi shine a gyara. Irin waɗannan abubuwan sun faru a Kano, wato wanda a kwanaki da suka faru, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa Koza ya fito ya ce ai sharrin Abdul ne, wato shi yake tsara audio, Abdul kenan ya fito ya ce kaza kaza, wanda kuma dukkanin mai hankali mai bibiyar abubuwa wanda yake garin Kano yake rayuwa ya san wayannan mutane akwai su, kuma ya san wayannan mutane daga cikin ɗariƙar Tijjaniya suke. Lokacin da Malam Abdul ya fito yana wannan maganganu, manya-manyan ɗariƙa sun so su musa, amma wani wanda yake shine kwamishinan ilimi na wannan lokaci, Ali Baba kenan, shi da kansa ya fito. A ba Ali Baba ba, ya salamu, wancan Ali Baba daban. Ali Baba dai da kansa ya fito, ɗan Tijjaniya ne, ya ce eh, wa'annan abubuwan da ake faɗi a cikinmu suke, kawai dai a gyara. Wannan shine adalci. Za ku ga cewa lokacin da aka samu wani daga cikinmu ya fito ya yi wata magana wanda za ka ga ba mu duba daga cikinmu yake sai da muka yi masa raddi. Kuma haka yanzu muke kan wannan shirin, ku ji da kyau, wala ɗan izala wala ɗan ɗariƙa, duk wani wanda ya saki bakinsa, musamman ko ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko cikin addinin musulunci, ku ji da kyau, wallahi sai mun bi ta kansa kowa, idan manzon Allah ya fi mana kowa. Ku ji da kyau. Da haka in za ka faɗi, ka san abin da za ka faɗi. A gurguje zan ɗan sassa abubuwa. Koza ya yi inkari cewa wannan abubuwan da ake sharri ne na Abdul Jabbar. Sa'annan wannan ma na wato Malam Tanko da ya zo ya ce shi ma ya ce kaza kaza ƙarya ne da wannan. Ku fara jin na shi Abdul Jabbar da ya magana a kai.
Allah baya zalunta bayi. Kwanukan baya ba daɗe ba, su Abdul Jabbar suka riƙa shi ya kiti murmura, sai su zo su haɗa wani audio na banza, wani abun ma ba wata hujja.
Da za su iya badawa ta saurare ko ta kallo ko ta rubutu. Kawai sai a ce 'yan faira sun wa annabi ɓatanci a unguwa kaza, sai a je a rushe gidan mutane. A riƙa bi duk inda aka ga gida da hoton shehu a rusa, duk inda aka ga mota da hoton shehu a kashe mata gilas. Ana bin zawaya, ana wulakanci, ana ce wai 'yan faira suna zagin annabi. Kuma su Abdul Jabbar ne suke haɗawa, su Sani Jambulo. Allah mai iko. Wannan bai a shekara 2 da fara wannan sharrin a Kano ba, sai yanzu da Allah ya nuna wa dukkan mutanen Kano ga mai zagin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bi ijma'in mutanen Kano duka Abdul Jabbar ga abin da yake. Ka kalla lokacin da suka riƙa shiryawa.
To wannan abin na bawa masu hankali, barin ce komai akan abin da ka faɗi ba. Mu koma zantukan Malam Tanko, kowa ya ji su. Da haka irin waɗannan zantukan zan shiga cikin littattafan ɗariƙa na fito da su, sannan na buɗe layin waya, wanda zai zo ya kare sai ya zo ya kare. Farko, abu na farko, kamar yadda na ce a cikin littattafan ɗariƙa akwai waɗannan abubuwa wanda kuma yanzu zan buɗo na karanto. In na gama na buɗe layin waya, in mutum ya isa ya zo ya kare, gani gashi a zaune kuma kowa yana kallo yana ji. Zan fara musamman cewa irin abubuwan da yake faruwa, ɗariƙa ku ne kuka ba wa jama'a dama. Duk abin da za a yi na taɓargaza ku ne kuke ba su dama su yi, wanda akwai a cikin littattafanku da yawa guri barkatai, wanda insha Allahu a yanzu yanzu in Allah ya yadda zan yi bayani na nuna. Kuna da aƙidar cewa dukkanin ɗan ɗariƙarku cewa shi kam ya tsira, ya tsira. Daga farko zan fara har zuwa lokacin da kuke fitowa komai shehunanku suke faɗi, komai mutum zai yi yayi, matuƙar yana ɗariƙa, saɓan da yake ba zai cutar da shi ba. Abu na farko, idan ka duba cikin littafi mai suna Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, in ka duba juz'i na 1 shafi na 106 daidai, me yake cewa dangane da wanda yake ɗan Tijjaniya ko wanda ya bi Sheikh Ahmad Tijani, yake ƙofar Sheikh Ahmad Tijani? Yake cewa wa qad akhbarani, na faɗi juz'i da shafi yawa dan bana son molanka, a juz'i na 1 shafi na 106 a cikin littafin Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, Muhammadun Nazifi me yake cewa? Yace wa qad akhbarani ba'du mallaqiyahu, ya ce wani shashin wanda ya haɗu da Sheikh Ahmad Tijani ya ban labari cewa ma tanazzala ila ifadatil khalqi ba'da ma akhbarahu sallallahu alaihi wasallam illa ba'da qawlihi lin nabi sallama in kuntu baban linajati kulli asin musrifin ala nafsihi ta'allaqa bi yake fa ni'ima. Wato bai ba da labari ba Sheikh Ahmad Tijani dangane da cewa wanda yayi kaza, wanda yayi, sai da ya zamanto cewa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in kuntu baban linajati kulli asin musrifin ala nafsihi ta'allaqa bi fa ni'ima. To in dai ni Sheikh Ahmad Tijani na kasance ƙofa ta tsira ga dukkanin wanda yake yayi sabo, mai saba wa Allah, mai barna ga karan kansa, ta'allaqa bi, wanda ya dan fara gare ni, in dai ni haka ne, ya ce fa ni'matu madalla. Yace wa illa fa ayyu fadlin li, to idan kuma ba haka ba wace falala nake da ita? Ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi, in dai dukkanin wanda yayi sabo yake mabarnaci, ni na zamanto masa ƙofa na tsira idan ya ɗamfara da ni, wato ya biyo ɗariƙarsa, in ya ɗamfara da shi to wannan ma sai idan kuma ba haka ba, wa illa in ban kasance ƙofa na tsira ba, in ban kasance ƙofa na tsira ga dukkanin mai saɓo maɓarnaci ba, To fa ayyu fadlin li, wace falala nake da ita? Yace fa qala sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama wai ya ce masa anta babun linajati kulli asin ta'allaqa bika. Wato kai Sheikh Ahmad Tijani kai ne ƙofa na tsira ga dukkanin wanda yake mai sabo in ya ɗamfara da kai. Yace wa hina idhin tabat nafsuhu lizalika. A wannan lokacin ne da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Sheikh Ahmad Tijani aka ne cewa duk wanda yayi sabo in ya ɗamfara da shi shine ƙofar tsira, ya ce sai ransa yayi daɗi. Wannan kaga abin da ake nuna ma in dai duk saɓanka in dai ka ɗamfara da Sheikh Ahmad Tijani, to ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa alkawari. Don haka wannan kenan abu na ɗaya. Sa'an nan mu je zuwa ga abu na biyu. Sheikh, a yaran nan wallahi. Mu je zuwa ga abu na biyu. Mu je zuwa ga abu na biyu. Yanda za ka gane cewa tabbas kuna sa mabiyanku saɓa wa Allah. In ka duba nan yanzu a cikin littafin Ar-Rima, Rimahu, wanda yake cikin hamish na Jawahirul Ma'ani, tsaya ka ji abin da ake faɗi. In ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 125 daidai cikin Rimahu, tsaya ka ji abin da ake faɗi. Juz'i na 1 ina maimaitawa, shafi na 125, wanda yake wato bayani akan tahdhiri, gargaɗi na saɓawa shi shehu, gargaɗi ake na saɓa masa. Me ake cewa? Yace qala ba'dul mashayikh, ya ce qala ba'dul mashayikh li ba'dil muridina, wato wani ɓangare, wani shashi ya ce wa wani ɓangare na muridai, ara'aita law wajjahaka shaykhuka fi amrin, da a ce shewunka, bani labari, ara'aita bani labari, law wajjahaka shaykhuka, da shewunka ya fuskantar da kai, ya tura ka kenan, ya aike ka fi amrin, cikin wani al'amari, famararta bi masjidin tuqamu fihi salatu fama tasna'u. Yace famararta bi masjidin, sai ka wuce ta wajen wani masallaci, tuqamu fihi salatu, da ake tsaye da sallah a cikin wannan masallacin, shehu ne ya aike ka ga wani masallaci ka wuce ta shi, sai ka ga a wannan masallacin ana sallah, fama tasna'u, to yaya za ka yi? Faƙala sai ce amdi li amri shaykhi wala usalli hatta arji'a. Yace ai zan ci gaba ne da umarnin shehu, wala usalli, ba zan yi sallah ba hatta arji'a, har sai na dawo. Yace faqala lahu ahsanta, ya ce to ka kyautata. Dan Allah yanzu wanda yake cewa in shehunka ya aike ka sai ka zo wucewa ta wajen wani masallaci sai ka ga ana sallah ta jam'i, kaga gashi an yi iƙamar sallah an shiga sallah, wato yanzu sallar zaka bi ko kuma a'a umarnin shehu aikin shehu zaka yi? Sai shi muridin sai ya ce a'a shi zai ci gaba ne kawai umarnin shehu zai, har sai ya je ya gama umarnin shehu sannan ya dawo ya yi sallah. Wato nan Allah yana kiranka, sannan kuma ga shehu yana kiranka. Kenan yanzu ka tafi kiran shehu ka ban na Allah. Wannan abin tsaya ku ji in danna, ina yi ina danne danne, tsaya ku ji. Wannan abin in ka ce ban fahimta ba, in ka ce a'a Alkanawi ne bai gane ba, to tsaya wani daga cikin shewunanku ya yi mana bayaninsa ƙarara. Yawwa, in ka ce ni ne ban gane ba, to tsaya ya yi bayanin da Hausa ƙarara ka ji, ƙarara ka ji yanda yake faɗi. Yana da kyau muna yi muna sawa, muna yi muna sawa. Duk gabar da muka zo idan muka karanto sai mu zo mu sa da Hausa kowa ya ji yana ji. Yawa, duk abin da ka ga dama ka faɗi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina so in nemo shi ne. Yawwa, gashi a nan, gashi a nan. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Afuwan da Allah ku yi haƙuri. Shi yasa fa saboda Allah ku yi haƙuri. Ba zan tafi ba insha Allah sai na sa wannan abin. To kaga yanzu ana cewa idan ga shewunka ya aike ka, wannan shewunka ne ya aike ka, da shewunka ya aike ka kuma ka zo wucewa sai ka tarar ana sallah a wani masallaci, to yanzu umarnin shewun zaka bi ko kuma umarnin Allah? Yanzu ga Allah yana kira, ga shehu yana kira, to wanne zaka bi? Ƙiri-ƙiri shi muridin ya ce a'a, shi zai ci gaba, umarnin shehu zai bi. Sannan kuma da aka tashi aka ce masa ya kyautata. Ya salamu. Ba matsala, insha Allah zan nemo shi kafin a tashi, insha Allah. Ku yi haƙuri, kafin a tashi zan nemo shi in Allah ya yarda. Wannan abin yana da kyau in mutum ka tashi wurin ka isti'idadi. To ban gan shi a nan ba, amma insha Allah zan nemo shi. To kaga wannan kenan. Da haka kaga yanzu wannan wani abu ne wanda yake hankali ba zai ɗauka ba. Gashi Allah yana kira, ga shehu yana kira. Don haka kenan yanzu za ka bar al'aiwa. Gashi a nan, gashi a nan.
Mala Adamu Koshi ya ga ke gashi nan yake wai ya zo. Yana zuwa shi Hassan yake sa hannu ka ki abincin nan. Kuma ya san yana azumi. To ya bar na shehu ya bi na Allah mu duba.
Kaji fa.
Allah mu duba.
Kaji.
Ya ce wa shi Hassan shi cewa shi Allah yake bauta. Mu gani. Sai da ya sa hannu ma da ya yanka manyan loma ya saka, ya manta ma ya.
To wannan abin da kaji ya faɗi kaga sai daidai da na cikin littafi. In mu ba mu fahimta ba, wannan shi yanzu shehu ne, shi ma bai fahimta ba. Kaji har faɗi yake, wato yaban na Allah ya bi na shehu su duba. A'a, yaban na shehu ya bi na Allah su duba. Wato yanzu ga Allah yana cewa a yi azumi, ga shehu kuma yana cewa a ci abinci. Don haka yanzu ya bar na shehu ya bi na Allah su duba. Ku ji da kyau abin da ya ce.
Mala Adamu Koshi.
Kaji.
Ya ga ke gashi nan yake wai ya zo. Yana zuwa shi Hassan yake sa hannu ka ki abincin nan. Kuma ya san yana azumi. To ya bar na shehu ya bi na Allah mu duba. Allah mu duba. Ya ce wa shi Hassan shi cewa shi Allah yake bauta. Mu gani. Sai da ya sa hannu ma da ya yanka manyan loma ya saka, ya manta ma ya.
To kaji, to wannan abin da yake faruwa kenan. Shi yasa haka dan uwa in ka ƙara dubawa a cikin littafin Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 3, shafi na 109 daidai, tsaya ka ji abin da ake faɗi. Wai inna mukhalafatal muridi li shaykhihi fi qawlihi aw fi'lihi sammun qatilun. Wato lallai saɓawan muridi ga shehunsa cikin faɗinsa, shehu ya ce kaza ka saɓa masa, ko kuma a'a shehu ya ce ka aikata kaza ka saɓa masa, to wannan guba ne mai kisa, guba ne mai kisa. Da kuma wancan abin da na karanto, kaji sallah fa ake, shehu ya aike ka, amma sai aka ce a'a. Shi yasa to kaga wannan sai yayi daidai da abin da yake cikin littafin aka fassara, yayi daidai da shi. Mu ƙara dubawa. Haka idan ka ƙara dubawa daga cikin abubuwan da suke nuna cewa tabbas kam ko abubuwan da kuke haka yake a cikin littattafanku, duk abubuwan da kaga waɗannan suna fitowa su yi a rubuce yake a cikin littattafai, ba don komai ba saboda an tabbatar muku da aljanna tun a duniya. Idan ka ƙara dubawa Mu je gaba cikin littafin Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1, in ka duba shafi na 137, juz'i na 1 shafi na 137, tsaya ka ji abin da suke faɗi. Wai inna ya ce hadhihi al-karamatul azima al-miqdar wa hiya dukhulul jannati bila hisabin wala iqabin liman akhadha wirdahu. Wato wannan karaman mai girma wacce ita ce shiga aljanna ba tare da hisabi ba ko kuma uquba, babu wata azaba, shiga aljanna liman akhadha wirdahu, ga wanda ya riki ya karɓa, ya karɓi wuridin Sheikh Ahmad Tijani. Wa dukhulu walidayhi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, ya ce lam taqa li ahadin min al-awliya, kai har izuwa inda ya ce wa annahu la ya ce wa annahu la tadurruhu ma'asiyatun. Yace wato wanda ya riki ya karɓi wuridin Tijjaniya na Sheikh Ahmad Tijani, wannan karama ce mai girma, wanda shine zai shiga aljanna babu azaba babu hisabi inda ya karɓi wannan wuridin. Sannan iyayensa ma su ma za su shiga, matansa su ma za su shiga, zurriyarsa su ma za su shiga. Wannan karamar babu wani daga cikin waliyai da aka yi masa haka. Sai ya ce ma wa annahu la tadurruhu ma'asiyatun, kai ba wata saban Allah da rata cutar da shi, shi muridi. Cewa wai saban Allah dan ya saba wa Allah ya cutu, a'a babu wannan. Cewa saban Allah wai ya cutar da shi, a'a. Haka idan ka ƙara dubawa mu ci gaba za ka to kaga irin waɗannan abubuwa da kake gani ana fito da su, wannan littattafan suke karantawa. Ku ji tsoron Allah. Idan ba su suke karantawa suke faɗi ba, mu ku zo ku yi mana bayanin menene waɗannan abubuwa. In mu ba mu fahimta ba, wanda suke fitowa da bakinsu suke magana su ma ba su fahimta ba, da Hausa suke faɗi, kuma suna nan tare da ku. Duk maulidin da za ku yi tare kuke yi, abubuwan da suke faɗi a gabanku suke faɗi, ba a samun wani wanda zai tashi ci a ba mu yadda ba. Sannan kuma ku zo ku ce wai ba a cikin littafin yake ba, ku ce wai ba a cikin ɗariƙar yake ba, ku ce babu ruwanku. Daga an samu wani a gefe ya zo ya yi ɓamɓara ba, ku ce ba a yi. Kai banda mutum ma yana ko in zai faɗi baya tunanin abin da zai faɗi, yaushe koza zai ce wai sharrin Abdul Jabbari ne, cin mutuncin manzan Allah da ake a Kano. Banda kai ɗin kawai ka ɗauka mabiyanka ne a social media kawai, wanda man ƙala li shekhihi lima lam wannan kawai ka ɗauka su ne kawai. A'a, shehu in ya faɗi kai shehu ne, in ka faɗi shi kenan. Da haka ƙarya da gaskiya sai ka zo ka faɗi ka ce wai Abdul Jabbar, ka ce wai shi yake wai haɗawa, sai ya haɗa audio sai kaza, sai ce ga wani yan faira. Wato duk mutanen Kano da za su je su wani abu duk mahaukata ne, da alƙalin da aka je ya yanke wa wannan kisa, shi yanzu ka fi shi hankali da tunani, duk bai san ba a yi ba. Da duk ma'aikatan wato duk ba su da hankalin ganewa, kai ne ka fi su hankali cewa Abdul Jabbari ne yake haɗawa. Kuma Sharif Sali wannan Sani Jambulo shi ma har da shi ake har haɗawa, kuma ɗan cikin ku ne. Ku ringa faɗin abu wanda hankali zai ɗauka. To kaga shi yasa wannan gashi haka nan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, an gane haka, in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba wanda yake da hamish, an gane, na Kitabun Rima, wanda in ka duba cikin babi na 5 fasali na 4 cikin rasa'il wasiƙu da Sheikh Ahmad Tijani yake aikawa, juz'i na 2, in ka duba shafi na 172, wannan da 76, 176, juz'i na 2 Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabun Rima. Tsaya ka ji abin da Shehu Ahmad Tijani yake cewa. Yace laysa li ahadin minar rijali an yudkhila kaffata ashabihi aljannata bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu Wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi. Yace wa wara'a dhalika mimma dhakara li fihim wa daminahu sallallahu alaihi wasallam lahum amrun la yahillu li dhikruhu wa la yura wa la yu'rafu illa fil akhirah. Sheikh Ahmad Tijani ya ce laysa li ahadin min ar-rijali, babu wani ɗaya daga cikin mazaje wa'insu waliyai yake da ikon an yi dukhila kafata ashabihi aljanna, ya shigar da dukkanin mabiyansa cikin aljanna bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin ko kuma iqabi, uquba ba tare da haka ba. Sai yake cewa walau amilu ma amilu, ko da sun aikata shi, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun aikata abin da suka aikata na zunubi, ko da sun aikata abin da suka aikata na zunubi, ka hada da ko menene. Yace wa balagu min al-ma'asi, suka kai dangane da saɓawa Allah, suka yi sabo su yi wancan, ma balagu abin da suka kai. Yace illa ana wahadi, sai ni kadai. Shine duk saban da kai, duk inda suka kai ga saɓawa Allah, duk zunubin da suka yi, shi kadai zai shigar da dukkanin mabiyansa aljanna. Yace wa wara zalika, ya ce kuma wa wara zalika mimma zakara li, da abin da ke bayan hakan wanda ba wancan ba kenan, mimma zakara li fihim, daga abin da manzon Allah ya ambata min game da su mabiyan nawa. Wa daminahu sallallahu alaihi wasallama lahum, manzon sallama ya lamunce musu. Bayan wannan din akwai amrun, akwai wani al'amari shi la yahillu li dhikruhu, wanda baya halatta ni na ambata. Wato akwai abun bayan wa'annan duk zunuban da suka yi kakaf, duk saban da suka yi na Allah, bayan wannan ma akwai abin da baya halatta ma ya ambata. Sai ya ce wala yura, wannan abun ba a ganin sa a nan, wala yu'rafu, kuma ba a sanin wannan abun ko menene, illa fil akhirah, sai dai a ranar alkiyama. A ranar alkiyama ne ake ganin wannan abun, a ranar alkiyama ne ake sanin wannan abun. Sannan wani abu da zai baka mamaki, ka san akwai tambayar kabari? A'a, su mabiyan Tijjaniya ba za a yi ba, ba za a yi musu tambayar kabari ba. In na sa zan fara sa wannan kaji, tsaya in fara sa muku wannan ku ji abin da zai faɗi, sannan sai mu koma kuma sai mu gani shin yana da dalili da ya dogara da shi ko babu dalili, shin ɗora shi akai akai ko kuma abin da ya ɗan bani mamaki, wannan bawan Allahn da zan sa har da shi yanzu a fitowa ai wa malam Tanko raddi, wallahi har da shi a fitowa ai wa malam Tanko raddi. Shi yasa abin da kuke faɗi wai dan Allah ba ku amfani da hankulanku ne kawai, kun ɗauka duwatsu ne mu ko katakwaye ko kuma ƙadangaru ne mu balagaggu wanda kawai sai ɗaga kai kawai haka za mu ringa yi. A'a, muna da hankali na tantancewa, masu hankali suna bibiyar ku. In kai abu jiya yau sai ka zo ka canja, kowa na kallon ka kiri da muzu, kuma abin nan ya shiga cikin social media ya watsa a duniya. In shekaran jiya ka yi wani abu, yanzu haka za a zo a danna hadda shi a cewa wai za a yi wai nasiha hadda shi. Tsaya ka ji abin da kafin in fara sa wannan, tsaya ku ji in ƙara sa abubuwan da suke ƙarfafa abin da na karanta, tsaya ku gani.
Annabi salati ne lafa.
A ba wannan ba, tsaya ku ji.
Alhamdulillah.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
To wannan fa ba ma na Sheikh Ahmad Tijani din ba, da yake cewa walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balaghu min al-ma'asi ma balaghu illa ana wahadi, ba ma wannan ba, wanda yake bayi Shehu Abul Fatih shi.
Gashi.
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Abul Fatai, wallahi billahi, duk abin da ya ɗebo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayyar masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
To kuma a wajen maulidi fa, amma sai ku ce ba a yi, gashi cikin littafi sun wannan kamar ɗabbaƙa mana suka yi a aikace. In ba mu gane ba to ga su sun ganar da mu. Ko Hausan ma ba a ma ganowa. Tsaya ka ji wannan halifa ne fa, tsaya ku gan shi da kyau ku ji abin.
Yawmal qiyamati la asmahu li ayyi waliyyin ba'da Shaykh Tijani an yadkhula al-jannata qabli, wala asmahu li ayyi waliyyin an yudkhila talamizatahu qabla talamizati. Wa ka'anni mu ne mu xool loxo mi ne wa ka'anni anzuru ila zalika al-yawm. Wax na itam ne képp ku gàttañlu ci mbëggeelam.
To kun ji abin da yake cewa, wato ba zai rangwame ba, ba zai afuwa ba ga kowane waliyi ya shiga aljanna ko ya shigar da mabiyansa aljanna shi ɗin fa. Ya ce sai dai Sheikh Ahmad Tijani kafinsa dai ba zai rangwame ga kowa ba, shi bai shiga ba wani ya shiga ko ya shigar da mabiyansa. Kai da ya gama ya ce kamar yana duba ranar alkiyamar gashi yanzu. Ya ce la asmahu li ayyi waliyin min al-awliya'i, haka fa yake cewa fa, an yudkhila kafata ashabihi aljanna, haka fa yake cewa fa. Ko ba ma jin larabcin ne, ko wannan shi ma da istilahi na sufaye yake magana. To kun ga yanzu wannan fassarar abin da ke cikin littattafai kenan. Mu ƙara komawa wancan cewa mala'ika wanda akwai wanda na ce ya zo hadda shi aiwa malam Tanko raddi. Shi yasa na ce social media in kai abu yau to shekara 10 baya kai ko a fejin ka kai ka shafe, tun wani yayi, wani ya kana gamawa yayi downloading ɗinsa, tuni yana nan yana ya ajiye shi, yana da record nasa. Shi yasa ba abin da za ka lamunce wa kowa. Wani tsaya ka ji har da shi aiwa malam Tanko raddi yanzu ya manta muna kallon su. Shi ya zo ya zauna ya ce zai mari mala'ika, amma saboda rainin hankali yanzu su ne suka fito suna yi wa malam Tanko raddi. Tsaya in sa muku kuji, wallahi abin naku yana da ban mamaki. Tsaya mu ga ka gan shi nan.
Annabi salati ne la fakhran, ba muna fariya ba ne, ba muna buga ƙirji ba ne. Na ce a'a, shi yasa dole mumini duk wani tarikar Tijaniya mumini ne. Kusan shehu, ku gane shehu, kusan da Shehu Ibrahim ke jan ku. Wani bawan Allah ya zo ya ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. An ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka, ma dinuka, man rasuluka, wanga duka an zuwa ta tambaye su. Na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da dai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari sai ka kashe shi da mari. Da ya duba idonmu, mu ne ake yi ma wannan tambaya, mu 'yan tarikar, mu ne wanda ake ma wannan tambaya man rabbuka, man rasuluka, mu irin mu ala fakhran, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode. Eh, alhamdulillah, saboda mun samu Shehu Ibrahim. Eh, mun samu shehu. Wallahi alhamdulillah mun samu Shehu Ibrahim ya ishe mu. Mu da zuwa tambaye mu man rabbuka, wane ne ubangijinka, wane ne annabinka, wai cikin kabari. In ma an iske mu ma cikin kabari, wani magana shehu mun shiru. In ma an binne mu kuma a zuwa iske mu cikin kabari. To duka ba komai ba ne, albarkar salatul fati ne kuma albarkar Shehu Ibrahim ne. Ku san wanga o, ku san wanga da yan uwaye na da ku nake yan gida yan tarikan Shehu Ahmad Tijani. Ku san wanga ina jan kwakwalwanku ne, ku san wanga. Ku san wanga ina jan kwakwalwanku ne. Ku san wanga ina jan kwakwalwanku ne. Ku gane wani magana mun yi shegagan munafukai ba su fahimta. Kun fara gansu ba su fahimta, wallahi wallahi ba su ganewa.
Mun ji bakin malumman mu, mun ji sun faɗi, mun yarda kuma mun yi ƙauna. Dan tarik Tijaniya wa malaka zai tambaye kamar rabbuka madinuka, wannan rashin kunya ne. In mala'ikan da ya ma wannan abu ya rashin kunya, ko mari shan kashe shi da mari. Mu da annabi, mu da muke riƙe da salatin annabi, sai kuma a zo ana tambayan kamar rabbuka, common sense.
To, kun ji ya faɗi, ya ce sun ji bakin malaman su. To su ma malaman naku ga inda suka karanto wannan magana. In ka duba cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, in ka duba juz'i na 1 shafi na 102, wannan magana tana nan. Tsaya ka ji abin da ake faɗi dangane da su 'yan ɗariƙar. Yana magana ya ce huwa sallallahu alaihi wasallama kafanil hudura ma'a ashabi inda al-mauti wa inda su'alil malakaini fil qabri. Yace fa fariha al-hadiruna bi hadhihi al-busharati al-azima. Yace huwa sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafanil hudura, ya isan min halattowa, wai mu zo mu, shi ya isan masa zai halatto, zai zo yayin da shi ya Ahmad Tijjani zai koma zuwa ga Allah, ga 'yan ɗariƙarsa, manzon Allah ya lamunce masa, shi zai ɗauke masa, zai halatto ma'a ashabihi, tare da sahabbansa, inda mauti, yayin mutuwa, wa inda su'alil malakaini fil qabri, kai yayin tambayar mala'iku guda biyu a cikin kabari, shi da shi da shi da 'yan ɗariƙarsa, manzon Allah ya ɗauki. To wannan da ya ce a bakin shehunansu ya ji, kuma sannan yake faɗi su ya mamari ma mala'ikan, ya ce ya maru mala'ikan, shi ba shi da kunya, su zai tambaya. Ya ce shehunansu sun faɗi kuma sun yadda. To shehunan naku gashi cikin littafi suka duba suka gani. Ka duba cikin Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shafi na 102, ka ga wannan magana. Su ma shehunan naku ga inda suka zaƙulo ta. To sai wani ya zo don raina hankali da wawaitar da hankalin marasa tunani, sai ya ce ba a yi, ko ya ce ba a cikinmu suke ba. To kaga wannan abu, ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ku bayyana jama'a, ku bayyana wa jama'a gaskiya, ku ɗora su. Sai kaga mutum ya yi abu sai ce wai mu ba ma ganewa, saboda mu abin wato shi abin da zuciya ake fahimtarsa. Tsaya ku ji, sai mutum ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a kai ba za ka gane ba, kai haka a gabana. Allah ya sa mu dace. Tsaya ka ji wani shehu.
To kaga kamar irin Shehu Ibrahim tashin hankali ne. Maganan shehu ba da baki ake yi ba, zuciya shi ke ɗaukan maganan shehu. Saboda wata bi in an shiga wani fanni sai kaga kamar hankalin mutum bai yi doki, wanda ke kusa da kai ma sai ya tattara kayan shi gudu ya bar inda ake, saboda ba ƙaramin hadara ake kai ba, shi kansa ba ƙaramin hadara ba ne. Isan da almajirin shehu ke ce ma shehu, naji ana takama batun ilimi kaza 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 kaza. Shehu ya ce wahal absarat ainaka mithli sa'iran suluki wa jadbi? Shehu ya ce wal ulumu fuyudu. Shehu ya ce kai idanuwanka ya taba gan Allah ya halicci wani mutum irin ni Shehu Ibrahim? Ba shi. Ka taba gani?
To sannan tsaya ka ji abin da ake faɗi dangane da ranar alkiyama. Su kam a'a.
Shehu ya ce wallahi ba irin ni Shehu Ibrahim. Ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Dukkan inda annabi ya sa kafa ya taka, Shehu ya ce ni ina bayan manzan Allah ne. In dai a wurin shari'a ne, wallahi ba yi irin Ibrahim Inyass ba. Shehu ya ce mu bar shari'a ma a komo fannin waliyai.
Kadifa wato yana bayan manzon Allah in dai a fannin shari'a ne, shi babu ya shi. Shi yasa na ce muku to irin wannan Ibn Taymiyyah yake faɗi, wanda zai ce shi akwai wani haƙiƙa a gefe, shi yana bin manzon Allah ne a zahiri, akwai wani haƙiƙa. Ce to wannan ya fi Yahudu da Nasara sharri. Allah ya sa mu dace.
Kaga irin wayannan abubuwa su suke. To yanzu wani sai ya zo ya ce wai ai ba a gane ba. Haka in ka duba cikin Arrimahu wanda yake cikin Hamish na Jawahirul Ma'ani, fasali na 43, juz'i na 2, shafi na 150 daidai, tsaya ka ji. Yace inna ashabi la yahduruna ahwalal mawqifi wa la yarawna sawa'iqahu wa zilzalahu, ya ce bal yakununa ma'al aminina inda babil jannati, ya ce hatta yadkhulu ma'al Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fi zumratil ula ma'a ashabihi. Yace lallai inna ashabi, lallai yan dariƙa ta, wai shehu ya ce la yahduruna ahwalal mawqifi, duk irin fitintunu da azaba da shiga yanayi na tsayuwa da za a yi a farfajiyar ranar alkiyama su ba za su zo ba, su ba za su zo wajen ba. Sa'an nan wani girgiza na tashin alkiyama, inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tad'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Dubba su za a yi. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sa'ibatihi wa banihi likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Duk babu su za a yi. Yace kai bal yakununa, bari dai su za su kasance ma'al aminina, tare da amintattu, inda babil jannati, a ƙofa aljanna duk suna can. Yace hatta yadkhulu ma'al Mustafa sallallahu alaihi wasallama fi zumratil ula ma'a ashabihi, har sai sun shiga tare da manzan Allah ɗin aljanna a tawaga farko, tare da sahabban manzan Allah za su shige. To shi yasa waɗannan abubuwan da suke faruwa haka, wani ya zo ya ce mana ko kaza kaza, ko ya ce ai ba a cikin mu suke ba, ko ba wannan ba. To mu in ba mu gane ba ta yaya? Kaddara mu ba mu gane ba, to su ma waɗannan shehunan da suke fitowa suke faɗi da Hausa su ma ba su gane ba. Shi yasa ku zo ku yi mana bayani. Wani kada ya zo yana raina hankalin jama'a, kamar yadda wannan ya faɗi ne, haka ne kuna irin wannan zantuka, kamar yadda wannan shehu ya faɗi, kuma wannan ɗan Tijjaniya ne. Akwai sanda na taɓa danna shi sarki zaki ya ce eh wannan ɗan Tijjaniya ne. Shehu masu yake kowa a Ghana ya ce eh wannan ɗan Tijjaniya ne, wanda yake faɗin akwai wani abin idan mun shiga wanda yake a kusa da kai ba zai gane ba gashi.
To kaga kamar irin Shehu Ibrahim tashin hankali ne. Maganan shehu ba da baki ake yi ba, zuciya shi ke ɗaukan maganan shehu. Saboda wata bi in an shiga wani fanni sai kaga kamar hankalin mutum bai yi doki, wanda ke kusa da kai ma sai ya tattara kayan shi gudu ya bar inda ake, saboda ba ƙaramin hadara ake kai ba. Shehu da kansa ba ƙaramin hadara ba ne. Isan da almaji.
To kaga irin wayannan abubuwan su ne to zagin manzon Allah ɗin da zagin Allah ɗin. Irin wayannan tabbas wanda kanmu baya ɗauka da ko zaka ce ba a yi. To irin wayannan ɗin su ne. Kaji wato in ka ji wani ma na kusa da kai sai ya tashi. Sai ku zagi Allah ku ce ba a ganewa wani ilimi ne. Ku soki manzon Allah ku ce wani ilimi ne, kai ka ce ba a yi. Saboda ma mutum baya tsoron Allah, baka tunanin jama'a suna da hankali. Saboda kai tuni ka shiga tarbiya, ka gama komai komai aka kai arifi ne. Mu yanzu nan ba arifai ba ne mu, duk majubai ne mu. Don haka to wannan da kuke yi wanda kai baya iya ɗauka, wai wanda in mutum yana kusa da kai sai ya tashi, to shine zagin Allah ɗin da kace ba a yi. Shi yasa ku ji tsoron Allah, ku fito ku gyara abubuwan nan. Ga su a cikin littattafai yanzu, irin abubuwan da ake cewa wancan yana zina, wannan yana kaza, wannan yana tata. Tsaya ka ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatimi Abul Abbas. Tsaya an karanta ma. In kuma wani yana da littafin ya ɗauko ya yi mana bayanin nan me aka rubuta. Shine mazancenmu na farko. Duk wani ɗan ɗariƙar da zai bugu da shi za mu fara, shine abu na farko, sai kai mana bayanin me Shehu Ibrahim yake nufi a nan. Sannan abubuwan da ya faɗi shine muke ganin wa'ancan 'yan haƙiƙa suna yi. Da haka in mu ne ba mu gane ba, zo kai mana bayani ba mu gane ba, da mu da wa'annan shehunan da suke faɗi.
Ya wato a yanzu mun yadda ba a gane ba, to sai kai mana bayani kowa yana ji. Ma ba yanda za a yi a ɗora mutane akan saɓa wa Allah. Gashi abin da yake cewa in ka duba cikin littafin, gashi nan na Kashifil Ilbasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, da Allah ka ɗauko shi ka sa a gabanka, shafi na 141, farko 140 a cikin wannan littafi na Kashifil Ilbasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, yana bayanin dangane da irin wato akwai wani yanayi da su arifai suke cakuɗawa al'umma wani abu su kasa tantancewa, sai kaga suna zina, sai kaga haka wa suna shan giya, wa suna caca, ce amma a haƙiƙa ba abin da suke yi. Tsaya ka ji abin da ke cewa. Yace fa khalata al-arifuna alaihim bihujuhin, ya ce bihujuhin min at-takhlid istitaran anil ammati bi izhari umurin min az-zina wal kadhib al-fahishi wal khamri wa qatl an-nafsi wa ghairi zalika min ad-dawahi allati tuhkamu ala sa'ibaha anna fi sukhti Allah wa ghadabihi wal umur allati yaqta'imuha al-arifuna fi hadha al-maydani inma yuzhiruna suwaran min al-ghayb la wujuda laha fi al-kharij. Yace wa inna ma hiya tasawwuratun khayaliyatun yaraha ghayruhum haqiqatan fayaf'aluna fi tilka suwari umuran munkiratan fi shar'i wa hum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an fastataru bizalika an al'amati ibzan limaqamihim wa tahriran li'adabihim. Me yake cewa? Yace fa khalata al'arifuna alaihim bihujuhim min at-takhliti, wato sai arifai masana Allah, wato sai su batar da su, su cakuɗan musu abubuwa ta fuskokai daban-daban, su cakuɗa musu abubuwa ta fuskokai haka daban-daban, su caccakuɗa musu su kasa ganewa. Wato istitaran anil amati, saboda su ɓuya gabarin gama garin mutane. Wato sai kaga sun cakuɗa abubuwa, sai kaga suna kaza kaza saboda kada ka gane sunan Allah ne. Ta wace hanya? Bi izhari umurin, ta bayyana wa'yansu al'amura, su arifan za su cakuɗa saboda me? Su ɓuyar wa amawa gama garin mutane, su wanda ba sufaye ba. Ta wace hanya za su ɓuyan musu, su rikirkita su? Bi izhari umurin mina zina, da bayyana wa'yansu al'amura mina zina, na daga zina kaji, wal kadhibil fahishi, da ƙarya, wal khamri, da shan giya, wa qatlin nafsi, da kuma kashe rai, wa ghairi zalika, ya ce da wani haka, min ad-dawahi allati tu'kamu ala sa'iba anna fi sukhutillahi, da wani haka cikin abubuwa na saban Allah wanda ake yi wa ma'abocinsu hukunci da cewa shi yana cikin fushin Allah, shi yana cikin fushin Allah. Sai ce wa ghadabihi, da kuma wato fushin Allah in mutum ya zo suka yi wannan abin, idan aka ga wanda ya yi sai a zaton cewa wannan yana cikin fushin Allah, a yi masa hukunci cewa wannan yana cikin saɓa wa Allah. Wa'annan al'amuran da ake bayyanawa su wa'annan suke bayyanawa, wanda za a ce suna cikin saɓan Allah, suna cikin fushin Allah. Sai ya ce me? Wal umuru allati yaqtahimu al-arifuna fi hadha al-maidani, wato al'amuran da su arifai wato suke gwagwarmaya da su a wannan fili, a wannan fage, su arifai al'amuran da suke gwagwarmaya da su a cikin wannan fage. Sai ce inna ma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi, kadai suna bayyana wa'insu surori ne na ghaibu, sura kawai na gaibu, la wujuda laha fil kharij, wanda a waje ba abin da suke yi, haka kawai surorin suke bayyanawa, ka gan shi kamar yana shan giya, amma a wajen abin ba shan giya yake ba, kawai a'a bayyana wata sura yake. Kaga yana kashe rai, sai kaga a'a kawai ba kashe ran ai yake ba. Kaga yana zina, a'a ba zinan yake ba. Sai ke ta inna ma hiya tasawuratun khayaliyatun, kawai waɗansu tasawurat ne, abubuwa kawai nan wa'anda babu su, kawai khayal ne. Yaraha ghairuhum haqiqatan, Wa'ansun su sufayen sai su ringa ganin su wa'annan abubuwan da wa'ancan waliyan suke arifai suke, haƙiƙanin abin haka suke, zina yake zina yake, mu haka muke gani. Sai ce fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran, sai kaga a wannan surorin suna aikata waɗansu al'amura munkiratan fi shar'i, wanda ababen ƙi ne a shari'a, ba su da kyau. Yace wahum fil haqiqati, su ɗin a haƙiƙa lam yaf'alu shay'an, su ba sa aikata wani abu a haƙiƙanin abu. Mu ne dai muke gani haka, khayal ne kawai. Sai mu ga a waya danna wata, ba danne ta yi ba. Uwa gashi da kwalbar giya, ba kwalbar giya ba ce a hannunsa, ba sha yake ba, yana ɗiɗɗika, ba sha yake ba. Mu gan shi yana kashe yaro, a'a ba kashe yaron yake ba. Sai ya ce wahum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, su ba su aikata komai ba a haƙiƙa. Yace fastataru bi zalika anil amati, sai suka ɓuya gabarin amawa da wannan abin da suke. Mu sun yi haka ne wa dan kan mu gane suwaye su, hifzan li maqamihim, saboda kare matsayinsu, wa ta'riran li adabihim. Kaji to yanzu waɗannan abubuwan yanzu dan girman zatin Allah a zo wani ya zo ya ce ai kaza kaza kaza, ku zo ku yi mana bayani. Tsaya ka ga in sa masu ɗan anti, Allah isa ina da shi. Gashi a nan. Giya ne a hannunsu ba suke sha, giya ne suke sha, ka kula da kyau ka kwalaben giya ne a hannunsu, kuma tangadi suke yi. To yanzu mu kaddara mu ba mu fahimta ba wayannan abubuwan ga su a aikace. Shi yasa dan Allah ku daina raina kanku hankali. Kawai in za ku gyara abu ku tuba, ku gyara abu ku tuba. Shi yasa yanzu zan buɗe number waya, kowa ya kira, kowa ya kira yanzu. Ga littattafan da na karanta a gabana, ba za ka zo min da wani a kawai a kai shi kenan, a kai ba kai kai kaza kai kaza, a'a zo ka buɗo, mu zo ka buɗo wajen gaya ma shafi, kai mun bayani, kai wa jama'a bayani. Ku daina raina wa mutane hankali, kuna ɓatar da al'umma. Insha Allah yanzu zan buɗo wannan, zan buɗe wannan ɗin 070 68 68 98 88, 070 68 68 98 88, 070 68 68 98.
7 1 1.
Afuwan. To dan uwa ban ga ta inda ya kira ba.
0 8 0 3 7 2.
Wanda yake kira ban ga ta inda ya kira ba. Ko ta WhatsApp ne wanda zai kira ya kirawo ta wannan. Okay. Ke wannan. To wannan shine abin da yake faruwa. Kowa zai yi kira. Kowa zai yi kira yanzu.
Ana magana da Yahaya.
To ƴan uwa ina ganin sai dai ku kira ta WhatsApp. Shine zai yi, sai dai ku kira ta WhatsApp, ta nan ba zai ba, na fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam dan uwa, muna jin ka.
Yawwa, ina maka fatan alkhairi.
To ni ma ina ma fata alkhairi.
A tambaya na anan
Na'am.
ita ce wai su wayanda suke hakikan nan, wayanda suke shan giyan nan gaba ɗaya duk yan dari kuma haka suke yi ne, ko kuma dai akwai wanda ba sa yin haka?
To wannan ai baya buƙatar amsa. Ya salamu dan uwa, ka yi haƙuri. Wato ta WhatsApp ya kamata kai kira. Inda ka kira ta WhatsApp zan ɗaga. Wato za ku ga yana ɗan ɗaukewa haka. Na fahimci matsala, amma ta WhatsApp kawai ake kira. Inda ka kira ta WhatsApp yanzu zai yi kuma ba tare da ya ɗauke ba. Ta WhatsApp kawai ɗan uwa, ku kira ta WhatsApp, ga namban nan zan sa, ta WhatsApp za a yi kira. Inda ka kira ta WhatsApp shine zai. Dan uwa ka fara bayanin wai dukkanin waɗansu 'yan ɗariƙu ne suke yi ko mai, wannan ba magana ba ce. Abin da kawai yake akwai shine. Wannan abin da yake akwai shine kamata yi ka yi bayanin abin da muka karanto cikin littafi. Wani cewa wai dukkanin 'yan ɗariƙu ne suke ko akwai waɗanda ba sa yi, ba shi daga cikin tambaya. Kawai abin da yake akwai shine ai su waɗanda ba sa yi ai ba su yi mana bayanin abin da ke cikin wannan littafin ba ai. Idan fahimta ne ba a yi ba, su fito su yi wa mutane bayani. Yawa idan abin da su waɗannan suke ba su fahimta ba, da mu da muke karantowa ba mu fahimta ba, a fito a yi mana bayani meye shi wannan abin da ake nufi. Amma cewa wai ko akwai waɗanda ba sa yi ko akwai wannan wani abu ne daban. Ƙaddara ma suna yin, ai suna yin, ai bai zamanto hujja ba. Kamar wani ne ya zo ya ce ai izala kaza, ga wani ɗan izala ya yi wani abu kaza, kamar abin da ya faru dangane da Malam Abbas Jega da ya fito ya yi wannan abin. Ai kaga akwai wanda suke cewa ai haka 'yan izala suke kaza kaza. Na fito na ce a sai dai ku ɗauko littafin izalar da cewa eh wannan abu da wane ya zo ya yi aƙidanmu ne. Ni ba wai kawai na dogara ne da waɗannan suna yi ba, waɗannan suna yi ƙarfafawa ne da abin da yake cikin littafi. Saboda haka yanzu ni ba da wani nake aunawa ba, da littafi nake aunawa. Wanda ya zo ya ce a'a ai wannan abu ba haka yake ba, to sai zo ya yi mana bayani, za mu ba shi fage mu karanto masa ya fassara mana, ya yi mana bayanin me ake nufi a nan. Amma kawai zai ce wane baya yi, wane yana yi, wane, ai ba da mutane muke aunawa ba, muna auna mutane da littattafansu. Shi yasa ka kula da kyau ka ji wannan shi ba haka kawo. Ai ba mun ce ma wai gashi wa'insu suna kaza suna kaza suna kaza shikenan dan haka ɗariƙa ce take ba. Ai ba haka ai muka ce ba. Ku yi mana adalci. Ba haka ai nace ba. Na faɗa na ce ta WhatsApp za a kirawo, ta WhatsApp za a kirawo, ta WhatsApp za a kirawo. Idan kuma wa'insu sun yi try na kira ta WhatsApp bai ba, zan yi sauka sai in dawo live kawai, tambayoyi ne kawai, an gama karatu yanzu. Sai in dawo da wata wayar kawai shikenan an gama karatu yanzu, tambayoyi kawai za a sai in canja waya in canja number in bai ba. Shi yasa ya ce wai wannan dan uwa abin da kai ba shi ba ne. A'a, da littafi muke auna jama'a. Su wa'ancan da ka gani haka mun auna mun kawo mun sa.
Su bayan mun janyo cikin littafin ne. Yawa, sannan sai muka ce gashi sun fassara mana abin da ke cikin littafin a aikace. Yawa, kaga in mu ba mu fahimta ba to su ma ba su fahimta ba, har da shewune a ciki kuma. Shewunan da na zo nan na ringa daddanna su har da su a ciki. Kai tsaya ma ka ji wani babban Shehu shi ma da ya zo ya yi. Shi ma na ce duk wanda ya yi hidima wa Shehu Ibrahim ga sakamakonsa. Tsaya ka gan shi, tsaya ka ji shi shi ma. Shi ma bai fahimta ba ne a cikin littafin ko.
Shehu Sani Shaban adili ne, khadimi ne. Shehu Ibrahim ya ce, innal lazina khadamuni nalu muradahum sa'adatun wa malun. Wanda suka yi mini hidima ne Shehu Ibrahim na ba sun samu ba, sun samu ba sun samu ba, sun samu muradahum abun samun sa'ada, abun da ake kira daɗin kai, ma'ana aljanna an ba su, shine sa'ada.
Yawa, na ji wani yana kiratu. Yawwa. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alkanawi, ina wuni?
Na'am, an lafiya, da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mala Alkanawi, ina wuni?
Na'am, an lafiya.
Sunana Umar Mala.
Ok, Malam Umar, barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Na'am.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, muna jin ka.
Allah ya muku albarka. Kuna nan kuna karantar da mu, mu da yake aiki ya mana yawa ba ma samun zuwa gun malamai. Gaskiya muna koyan karatu daga gurin ku.
To Allah
Tambaya ɗaya ni tambaya na ɗaya shine ko kuma an san da zan ba wanda ya tambaya na farko.
Na'am.
Yawwa, a tambaye shi tunda ake ba da ɗarika ya taɓa jin an ce banda shan giya banda zina, sai dai a ce maka banda shan taba. In dai ana baka ɗarika, an ka je karɓan ɗarika abin da za a gaya ma kenan babu shan taba, ba za a ce maka babu zina babu shan giya ba.
To dan uwa ya ji ka, amma yi wannan tambayar kai ne kai masa, don haka ba ni ne masa ba. Amma kamar yadda ni na ce masa shi ne ni da littafi nake amfani.
Yawwa, a gaya mar ni
Yawa, ba wai wane yana yi ko wane baya yi ba, babu ruwana da wannan. Yanzu dan wani ɗan izala ya je ya yi wani abu, idan ina so ne adalci sai in ɗauko in ce abin nan da ya yi littafin izala shi ya koyar da shi gashi.
Gaskiya ne.
Yawa, shi ne, amma wani ya yi ko wani baya yi, wannan wani abu ne daban. Wanda baya yi.
A'a, mu abin da muke faɗa, ni abin da nake faɗa shine ni tunda nake ce ana ba ɗarika a wurin wa'azi a Kaduna, ana ba ɗarika, an baka ɗarika za a ce maka banda shan taba. Ban tabbatin an ce banda zina banda shan giya ba.
To Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin amin, Allah ya muku albarka malam. A gaida mana malam babban malamin mu Asadus Sunnah.
Amin, na gode. Insha Allah zai ji kan Allah ya yarda.
Jazakallah, ina kira daga Akwa Ibom.
Ok, afa san yau wasan da zuwa to ya shi. Amin amin. Wannan shine abin da yake akwai. Yawwa, ta WhatsApp za a yi kira, ta WhatsApp za a yi kira, shi yasa wato yan uwa ɗazu ina jin kiran bai shigo ba. Akwai wani yayi kira gashi, ga wani nan yayi kira. Idan zai ɗauka zan ƙara kiransa ni da kaina. Ga wani nan wanda yayi kira amma bai samu ba yanzu kuma gashi a nan. To na fahimci ta can yanda aka yi kira ta can shine wato in an kirawo network yana ɗaukewa idan an kirawo direct. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ɗan uwan yana wani abu daban. Shi yasa abin da yake akwai kenan yan uwa, kawai abu ne ɗaya, ba ruwana da wani yana yi kowa na bayi. A zo kai mun bayanin abin da ke cikin littafin nan. Idan wanda baya yi shi ya fahimci littafin, to ya zo ya yi mana bayanin me ake nufi a nan ɗin. Yawa, saboda shi ya fahimci cewa ba haka ba ne, shi yasa baya yi, to ya zo ya yi mana bayani. Sai ya zo ya ce wancan wa'yancan da suke yi kuskure suka yi.
Saboda dalilin da yasa suka yi kuskure, ai kaza kaza yake nufi, kaza kaza yake nufi. Amma wani kawai ya zo mun ga wato mu ajiye littattafan da muka karanta a gefe, sai yanzu mu ringa aunawa da jama'a. Su wa'annan ba sa yi, da haka su ne da gaskiya, su wa'annan suna yi, su ne da gaskiya. In muka haka ai ba mu adalci ba. Dan musulmi ɗaya ya je ya yi wani abu wanda aka zargi musulunci da shi, in mutum ya yi masa hukunci da cewa a'a tunda musulmi ne haka addinin ya ce, bai yi adalci ba. Sai ya ɗauko littafin addinin sai ce to gashi inda aka ce a addinin gashi Alƙur'ani ya ce kaza, ya ce kaza, da aka koyawa addini wancan ya ɗabbaka. Amma wani ya zo min kawai ai wane baya yi, wane yana yi, a wannan kenan yanzu duk littattafan sai in ajiye su yanzu, sai na dawo auna mutane da abin da ke cikin ɗariƙa. Sannan kuma a cikin masu yi ɗin akwai shehunai su ma, waɗanda ba sa yi akwai shehunai. In na ɗau wa'ancan na ce a'a ku wancan shehunku kaza ƙarya yake, ku wancan shehunku gaskiya yake, sai wa'ancan su ce a'a mu fa abin nan yana cikin littattafanmu, sai wancan su ce a'a baya cikin littattafanku abin da kuke. To me zai mana alƙalanci? Sai mu ɗauko littattafan sai mu duba. Wannan shine shi yasa da Allah idan ƴan uwa za su ringa su fahimta sosai, wannan shine zahirin gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Kanai.
Na malam, muna magana da waye?
Sunana Habib nan daga nan Katsina.
To Malam Habib da Katsina, muna jin ka.
Yawa malam, kawai ina dai so ne fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi to.
Amin, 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 amin. Amma wannan yan bid'a malam, ai dole sai da haka. Wallahi sai da haka.
Allah ya samu dace.
Wallahi.
Allah ya gane da su.
Amin, amin. Amin, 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 amin. Shine kawai wallahi. Da an jima malam.
Wannan to sai an jima. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma kawai wani ya bugo ya ce wai ko duk kaza gan su ne suke, duk gaba ɗaya ne, akwai wanda ba sa yi. To su wayanda ba sa yi me dalilin su? Su wayanda suke me dalilin su? Sai mu ɗauko littattafan. Su wayanda suka ce a'a mu da ba ma yi, mu da ba ma yi wannan abu ba a ciki yake ba, sai mu ce to, sai su ce mana kaza da kuka ga an rubuta uwa kaza ake nufi ba kaza ake nufi ba. A'a kaza da kuka gani an rubuta ana kaza ba haka ake nufi ba, to sai mu gamsu. Amma kawai shikenan a'a dukkaninsu ne suke. Haba haba dan uwa, duk bakin da na janyo kawai kai sai ka zo yanzu kawai a cikin sakan ɗaya kawai sai ka ci bilis. Shikenan sai na ajiye duk littattafan da na karanto. Kai yanzu kawai sai in koma ina auna mutane da ɗariƙa. Ai ban yi adalci ba, wallahi ban yi adalci ba. Na tabbata da a ce waɗansu manya-manyan ku daga cikin waɗanda kake ganin ba sa yin wannan abu, da su suke wani mummunan abu, muƙaddara a misali kamar yanzu Sharif Saleh in yayi wani abu, ba wai fata ake ba, yayi wani abu mummuna, idan na ce a ɗariƙa ce ta koya, cewa za ka yi ƙarya ne, cewa za ka yi ƙarya ne, ba ɗariƙa ce ta koya ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, da wa muke magana malam?
Kuna magana daga Mustapha, kuna magana da Mustapha daga nan.
Ok Malam Mustapha, muna jin ka. Akwai tambaya ne kuma ta'aliki kuma fassara kan abin da aka karanta?
Babu, kawai babu tambaya, babu kawai za mu muku Allah ya saka da alheri, kuna fito mana da gaskiya kuma kowa yana gane wallahi.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam, ku ci gaba wallahi, kan ku hasa wannan abu sosai, mutane suna fahimtar me ake nufi kuma mutane suna fahimtar sunna, insha Allah sunna za ta yi galaba akan bid'a da wasiya.
Allah ya sa su ma su gane. Mun gode.
Amin summa amin, amin summa amin, muna godiya malam.
Na'am, insha Allah. Akwai wani wanda yake kira, wani ɗan uwa da yake kira ta WhatsApp za a yi kira insha Allah, ta WhatsApp za a yi kira, zan sake sa. Assalamu alaikum.
salam wa rahmatullahi Malam Sheikh Alkanawi.
Na'am, dan uwa.
Ya Umar da ya da
Okay, to sannu da zuwa.
Na kuna magana ta katse ne ko ka katse ni ban sani ba.
Eh, ni ne na katse saboda network haka. Idan
Okay, ba wai ka katse ni bane kawai.
A ni ne na katse ka saboda kana ji network ne ya ɗauke.
Okay.
Wa idan ka kira ta direct wa sai wannan din saboda ba data tana wannan wayar.
Eh, haka. To kana ji na?
Shi yasa. Eh, ina jin.
A ni ina so ka yi mun adalci, ni in maka adalci, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Addini dai daga ni har kai gaba ɗaya muna yi da Allah, muna yi da ne gaba ɗaya sa.
Ya muke fata da kai.
Yawwa, to da haka ni ban maka fatan sharri ba, kai ba za ka mun fatan sharri ba.
A wannan haka yake, gaskiya ne.
Saboda abin da ke so ka yi akai akan wannan magana.
Na'am.
Dan Allah ka yi adalci, baka jin muna cewa yan hakika kafirai ne, baka jin dan haka?
To.
Eh, misali ka bani amsa, baka ji muna ce musu kafirai?
Suwaye ina
Yan hakika wayanda suke yin shan giyan nan, suke yin zina, suke yin komai da komai, suna cewa kowa Allah ne, baka ji muna ce musu kafirai?
Gaskiya ne, ina ji kuna faɗi.
Adalci fa nake so mu yi da kai tunda duniya take jin ka tana jina daga ni kai.
Na ce ma akwai waɗanda ina ji suna faɗi.
Eh yawwa, misali to ai adalci, to wayanda suke faɗan nan ai yan ɗariƙu, asalin yan ɗariƙu, wannan littafi da kake karantowa, wannan littafi maganan nan baka faɗa ta yadda take ba.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, na baka amsa, ka tambaye ni ina ji suna faɗi ko? Shine sai ai na baka amsa, eh ina ji suna faɗi.
Na'am.
Wannan shine adalci.
Yawwa, kana ji suna faɗa kuma su.
Amma ni ma zan ma tambaya a wannan gaɓar kafin mu je gaba.
Na'am.
Da Allah yanzu a hankalci akwai wanda za a kama ɓarawo kawai sai ya ce wannan ɓarawon ɗana ne, ɗana ne?
Eh, za iya kama ɓarawo idan ka ga ɗanka ne kai tsaye haka za a halaka shi, za ka iya cewa ɗanka ne, sai ka faɗi ɗanka ne dan ka bashi taimako, ka bashi kariya, za ka iya.
A'a, ba haka ba. Kada ka ce wai halakawa, kawai an kama ɓarawo. Ana kama shi ɓarawo, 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 wanda yake da hankali zai ce ɗana ne, ɗana ne.
Eh, ba za ka ce ɗanka ba ne kai tsaye, za ka iya kai shiru ka ga abin da zai faru. Idan ka ga wani abu zai iya biyowa ba, sannan ka ce ɗanka ne, in akwai wani gyara sai a yi a ciki.
To shikenan. To kawai ba da amsa shikenan. Yau da haka shikenan, sai mu je gaba.
Yawwa, to ni abin da nake so ka fahimta ba.
Na'am.
A kaga kai kana ƙoƙarin ka ga ka wayar da kan al'umma ne saboda su koma kan daidai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su kuma mutane idan ba Allah ba, ba wanda ya isa ya aje mutum akan daidai.
Gaskiya ne.
Kuma yadda kai kake ganin kamar zaka shiga aljanna, haka kowanne dan adam daga kiristan har zuwa wanda baya addini ma haka yake kallon kamar zai shiga aljanna, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan haka ni ina maka fatan alkhairi, kuma ina yaba karatunka, kana karatu sosai kuma kana da ilimi, kuma Allah ya kara maka ilimi, kana ji na?
To amma ba da sai ka faɗi wannan ba, da ka tafi dai cikin abin yana da kyau.
A misali a'a, ina so ai ba zan tsaya, ai ni ina na kira ka dan Allah da manzonsa ne, na kira ka dan mu fahimci juna ne.
Gaskiya ne. To amma kar kai magana kan karatu na.
Ko ba na kira ka dan neman suna ba ne? Eh, misali a'a, ai wannan fatan alkhairi ne na maka, ko ba zai yi ba ne?
Yau. A wai da ka bar shi a zuciyarka zai fi.
Eh, duk da haka zan faɗa, ai zan faɗa, ai na yarda ne shi yasa na faɗa. Yanzu da wannan da'awar inda ai da zaka iya buya ka yi ta ba tare da wani ya gani ba, ko?
Na'am, ina ji dai ɗan uwa.
Ai
Eh, an wuje cikin bayani.
yau dan haka abu ne zama halak, dole ba zai yi ka haramta shi ba, dole wannan faɗar tawa ba ta zama laifi a musulunci ba.
To na'am, shikenan, ba matsala, Allah ya sa mu dace. Ina jin ka.
Yawwa, tunda na maka fata alkhairi sai ka ce yes, sai mu ci gaba.
Na'am, ina jin ka.
Yawwa, to don haka kaga wannan abubuwan da kake nuna kana yin wannan karatuttukan gaba ɗaya, ina ganin akan wa'inda kake karatun nan, kana yin karatu akan yan ɗariƙu ne, wa'inda suke yan ɗariƙu wa'inda sun nuna shan giya haramun ne, zina haramun ce, caca haramun ce. Duk wani abin da ka karanto a cikin wannan littafin da ka faɗa, wallahi ƙarya ne, babu wannan, dan ƙarya ne, yan ɗariƙu ba su yadda da wannan ba, kuma babu wani shehin da ya rubuta wannan magana. Kawai asali kawai wasu mutane shaci faɗi ne suka zo suka rubuta wannan magana suke amfani da ita. Kuma in ka ji wani shehi yana amfani da wannan magana, wa alaikum salam wa rahmatullah, ka bar ni in sauka mana sai kai magana.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shikenan, sauka.
Yawwa, idan ka ji wani shehi ya fito ya yi wannan magana, ba shehi ba ne, ɗan iska ne sunan shi, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Dan iska ne sunan shi, ba mabi Allah ba ne. Don duk mutumin da ya kauce wa Allah da manzansa ba ma tare da shi, kana fahimta ta?
Na'am, ina jin ka.
Mu yan dariƙa ne, kuma muna yi wa yan dariƙa mu fatan alkhairi, kuma muna yi wa musulmai gaba ɗaya, har da ku da kuke kira kan koyan izalan, dukkan musulunci ne, muna muku fatan alkhairi. Da haka wannan da'awar da ka fito kana yi ba ita bace da'awar da ya kamata ka fito kai. Kana yi ne dan ka tunzura irin su Sheikh Abdul Fatahi, irin su Sheikh Jinadu, irin su Sheikh Man Nasir, irin su Malam Maniru, irin su wannan Albaru, da duk kana yi ne dan ka rikita hankalin su, dan ka samu su dimuwa akan su ce malamin ka bashi da hadisi, ko ba haka ba ne?
Dan uwa, kuma kada ka sauka daga kan layin da muka fara fahimtar juna da kai.
Ai kai ka fito don cin mutunci ne. Wannan karatu naka ba za ka samu lada don yin sa ba, wallahi zunubi za ka samu wallahi.
Kaga
Wannan ba koyon arwala ba ne, kana ji na?
to ina
Ba koyar da arwala kake yi ba, ba koyar da sallah kake yi ba. Ka fito kawai kana kawo mutane shubuha. Da karatu ka zo kana koya wa mutane da fiye maka wannan shirme-shirmen da aka zo na ana yin nan.
to Allah ya saka da alkhairi, amma ina da tambaya kafin ka sauka.
Na'am.
Ka ce wannan littattafan wa'yansu ne suka rubuta ko?
Na'am.
To ga Kashiful Ilbas na Shehu Ibrahim Inyas, wanda wannan maganar da na karanto ta cewa zaka ga arifi ya cakuɗa abubuwa yana bayyana nan wani abu na zina, na shan giya, na kashe rai, shi ma wannan Kashiful Ilbas wani ne ya rubuta ba Shehu Ibrahim ba.
Na'am. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka.
Na'am.
A nan ne lallai na gane tabbas kai kana da buƙata har yanzu ka je ka yi karatu.
A da kuma ka ce kuma ni ai malami ne.
Ai alhamdulillah, wancan sani daban ne. Har yanzu ina so ai duk ilimin ka akwai wanda ya fi ka ilimi, ko babu?
A'a, to kuma da can oke abin da ɗazu ka faɗi yanzu ba daidai ba ne, ka sauka kenan.
Wannan wannan a'a, wannan ai ba duk ilimi kake da shi ba. Kana da ilimi alhamdulillah daidai gwargwado, amma ai magana ta akan hanya take, ko?
A'a, a yanzu dai ka dai sauka daga kan shi waccan shi zancen da kai yanzu na farko ka sauka. Ni yanzu kana ji abin da nake so da kai, assalamu alaikum.
Ni dai adalci ne ba tsakanina da kai ba, adalci ne, tambaya da amsa muke yi ba.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da ni abin da nake da buƙata ka yi shine na farko ka ce wannan abin ka ce wa'yansu ne suka rubuta, haka ka ce. Da nake a tsaya mana, tsaya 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 in tsaya na sauka.
To bari ni baka amsar da ka tambaye ni mana. Na'am.
Sai kuma na zo na ce ma gashi Shehu Ibrahim ne ya rubuta.
Na'am.
To kaga in ma dai ni ne ban fahimci abin da ake nufi ba. To idan ka yi iddi'a'in cewa ban fahimta ba, to sai kai mana bayanin abin da ake nufi kafin ka sauka. Hello? To ina jin ya sauka. A bai sauka ba gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ina jin ka dan uwa.
Yawwa, ina jin ka. Idan ka ce ba haka ake nufi ba, yanzu yi mana bayanin me ake nufi a nan.
Yawwa, alhamdulillah, kaga yanzu ka dawo akan abin da nake so in yi magana.
To.
Yanzu zan baka wani misali.
A'a, kakka bani misali fa in dai ba a'a kaga kana ji, assalamu alaikum.
Akan wannan ne, akan wannan maganar ne zan yi magana. Akan ta ne zan yi magana ai. Akan ta ne. Akan wannan maganar ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan uwa, mun zo gurin da za mu raba gari da kai, sai kai mana bayanin abin da ake nufi a nan ɗin, tunda ka yi iddi'ai ba haka.
To maganan kenan zan yi ai. Maganan ne zan yi. Maganan ne zan yi ai.
To ina a'a, kana ji, ba wai magana nake so kai ba, a'a bayanin abin da ake nufi za kai.
Okay, wato shi alqur'ani in zaka fassara shi babu wajen da
Na'am? A ɗan maimaita.
babu inda zaka yi tawili idan zaka fassara ayan alqur'ani, babu ne?
Ok, to shikenan, yi mana tawilin yanzu.
A'a, to shine sai ka saurare ni, amma kana tattare ni kana yi ma yadda kake wa mutane ni shi zaka mu.
To ina jin ka. To ina jin ka, ina jin ka, yi mana tawilin.
Okay, wato annabi wato
Amma kana ji, da ka tsaya na fassara ma, tsaya in ja in karanto ma sai kai bayanin.
na'am.
Wanda kamar yadda yake cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi.
A'a, ni ka bari kar ka sauke ni daga kan magana, ka bar ni in baka amsa da ka tambaye ni.
A ai a'a, wai zan karanto ma gurin.
Ka bar ni in baka amsa tukuna, in na baka amsa in bata yi ba sai ka karanto.
A'a dan a'a fa dan uwa, sai na karanto ma. Yaya zaka ba da amsa bayan baka ji abin da na karanta ba? In dai so kake ka gane, tsaya in karanto ma.
Na ji na kana fara problem naka na shiga.
In ka duba, a'a tsaya in karanto ma fa, sai na karanto ma kayi mana bayani.
Wallahi.
In ka duba cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, Shafi na 140 zuwa shafi na 141. Shehu Ibrahim yake ta fa khalata al-arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhliti istitaran an al-amati bi izhari umurin min az-zina wal kadhib al-fa'ishi wal khamri wa qatl an-nafsi wa ghayri zalika min ad-dawa'i allati tu'kamu ala sa'ibiha annaha fi sukhutillahi wa ghadabihi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa ina yi, ai kana ji na. Sai ce wal umur allati yaqtahimu al arifuna fi hadha al maidan, da mu fara daga nan.
Ina jin ka.
Wal umur allati yaqtahimu al arifuna fi hadha al maidani inma yuzhiruna suwaran min al ghaibi la wujuda al afil khariji. Ai ka ji ni ko? To i mana bayani.
To dan Allah, idan kafin in ma bayani, ni kuma akwai abin da nake so ka mun guda ɗaya.
Na'am. A'a, dan girman Allah ka a'a yi min bayanin, ai yanzu ni na fara yi ma.
Zan yi ai. To wannan kayan ka ne, wannan magana ka same ta ne a tsakiya.
A'a.
Ka koma bayan shafin, ka koma bayan shafin, ka koro karatu.
To shikenan.
Ka koma banda wannan magana, ka koro karatu can baya.
To ba matsala. Sai ce fa khalata al-arifuna alaihim bi wujuhi min at-takhliti.
Nawa ne shafi na nawa ne?
Eh? Yawa, shafi na 140.
Shafi na nawa ne kake karantowa yanzu?
Shafi na 140 irin ku nake so ku dan uwa. Tsaya in ɗau bayro ma.
To shafi na 140.
Eh, shafi na 140. Shafi na 140 nake karantowa. Ka buɗo shafin?
Yawwa, ka koma ƙasar shafi na 140, ka koma shafi na 138.
Shafi na 130 kuma da takwas ne da nake karantowa shafi.
Eh, ai saboda ƙarya ka zauna kana yi wa mutane ne, kana ɗaukar magana ne a dunkule kana watsa wa mutane, ba haka take ba. Dan Alƙur'ani akwai Annabi Musa alaihi salam, kaji ka bar ni in yi magana.
To a tsaya, bar wannan, bar wannan. Shafi na nawa zan koma? Bar wannan, bar wannan magana. Shafi na nawa zan koma? Sai na koma shafi na nawa ne?
Shafi na wannan, ka koma shafi na 138.
Shafi na 138, 138 ko?
Eh,
138. To gashi na koma. Na koma.
to ka fara karantawa, to ka fara karantawa daga farkon shafi.
A'a, sai dai kai ka fa ai ban san inda kake so in karanto ba, da dai kai ne.
To ta ya za a yi in gaya maka inda nake so ka karanto? Ina so ka karanto don duniya ta gane kai ka tsaya kana fassara magana akan ƙarya ne, akan ba akan son zuciyar kake fassara.
Eh, kai sai ka karanto wajen. Ina jin ka, ai kai sai ka ai kai yanzu kai ne.
Ni ba zan karanta ba, kai za ka karanto.
A'a, ai ni ban san inda kake so na karanto ba.
A'a, in ƙara maka ilimi, in ƙara maka ilimi, ai wallahi ba kai san ƙara maka ilimi ba, ya tabbata ƙarya kake yi wa mutane, don haka ba amfani yin magana da kai.
A'a, kakka wayance. To gaya min inda zan karanto. Wallahi au ya gudu. Wallahi ya gudu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gaskiya ɗaya ce ɗan uwa, ko ka karɓe ta ko ka karɓe ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, waye muke magana da shi?
Kana magana da Adamu.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ji.
Ya yau ya.
Alhamdulillah. Kai ya salamu. Na'am ɗan uwa, muna jin ka ɗan uwa. Assalamu alaikum ya malama, ina karatu. Na'am. To ba matsala insha Allah. To ina zuwa, ga nan zuwa.
Àbá kọ́kọ́rọ́ tọ́lẹ̀tì ẹ̀dá. Wọ́n ti sí omi yẹn lẹ̀.
Akwai wani wanda inda a ce ɗan uwa da ka sauka, inda a ce kana son gaskiya, gurin da kake so in karanta kai kamata ka karanto shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da yamma malam.
Na'am, waye muke magana da shi?
Sunana Adamu Garba wanda aka fi sani da Ɗan Bauchi.
Ok, Malam Adamu Garba, barka da zuwa.
Ya gajiya, ya yau?
Alhamdulillah.
Malam, na fito na bugo ne kawai muku fatan alkhairi da kuma addu'a na alkhairi.
Na'am.
Allah ya sa wannan aiki da ake yi, Allah ya ɗora lada akan mizani.
Alhamdulillah, amin amin.
Allah ya kare mu ku da mu gabaki ɗayan mu daga sharrin masharranta.
Amin. Amin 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 amin.
Madalla, shine wannan abu.
Amin amin, insha Allah. To, ɗan uwa da ka sauka, ina jin aika uwa da na gane number ka da na yi kiran ka tabbas ka dawo dan kana da mahimmanci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Yawa, barka dai, da wa muke magana? Na'am. Ok, Malam Mahmud Usman, barka da zuwa.
Yawwa malam, abinda na ɗan kira in tattauna akai shine malam, wannan abin da kake faɗa duka
Na'am. Na'am. Eh. Ina
littattafansu, to amma me mun yi ɗariƙan nan da kake jin mu ma mun yi ta, mun san komai.
Na'am.
Abin da ake nunawa a ciki shine akwai kai kana cikin abin, amma ba za a faɗa ba, za a fito a fayyace maka komai da komai ba, saboda ana ganin ilimin ka bai kai ba, ba za ka fahimta ba har sai ka kai wani matsayi sannan za ka fahimta. Shi yasa ba za a gaya musu ba. Duk waɗanda za su kirawo su rinka wannan musun, 'yan dagaji ne, 'yan dagaji ne, sun san ba su san komai a cikinta ba, amma akwai littafin irin wayannan da suke kira suke magana, littattafan ma ba su da shi, ba su iya karantawa ba, su san ma ya za su karanta harafin ba, ballantana har su iya fassara shi zuwa Hausa, ba za su fahimci cewar me.
Ok, kana ji?
Na'am,
Wato kana nufin wanda nace ya karanto ba zai iya karantawa ba kenan, shi yasa sai ya sauka.
ba zai iya karantawa ba, ba shi ma da littafin a hannu, kawai magana yake yana cewa irin yana tsammanin cewar kawai kayan ko wani wuri ne ka ajiye kake faɗa, babu littafin a hannu, kawai dai kana kafa hujja ne da kawai dai wani ɗan abu da ka rubuta ka ajiye. Shi yasa yake ta wannan. Ai akwai rikitarwa a cikin wannan tafiyar da kake gani malam, akwai rikitarwa wanda zaka rikitar da ita da shi a duk tafiyar su ɗaya. Zaka in ka fahimci mutum bai fahimci abu ba, to zaka rinka ce mai a littafin kama a kaza, sai ka gaba mai hujja a littafin sa akan cewa ƙarya ne fa, babu kai kanka ma baka san littafin ba, amma sai ka kafa mai a cikin littafin sa ka gaya mai ai kuma kun ce kaza. In mutum bai sani ba sai ya rikice, to wataƙila a littafin namu an faɗa tun da to duk wa'annan abubuwan malam, wallahi tallahi akwai su a rubuce. Duk abin da suke tunanin cewar wai kana faɗa ne saboda mene, ai akwai matsayin da ba za a gaya maka ba, akwai matsayin da ba za ka kai, ba za ka fahimci abin ba. In an gaya maka sai ka gane cewar kai wannan abin ku anya tafiyan nan ku gaskiya ce. Shi yasa to in baka dilmiya sosai ba, an sha kanka, ka sha tafi karfinka, to shine za a fara fito maka da wasu abubuwa daban-daban wanda za ka rinka a rinka ce maka ai komai ma Allah ne, komai ma. Yanzu kana nan a ɗan ƙaramin jahilinka an ce maka komai Allah ne, ta yaya? A'a, abin nan ba zai. Amma idan aka gaya maka, aka gaya ma bid'ar ta shiga jikinka, to sai a fara nuna maka shirka, ai komai ma zai iya zama Allah. Komai wallahi malam, na rantse da girman Allah ko akwai abin da ba a gaya wa ƙananun yan bid'a, su ne kawai su sai da a ce musu kawai ai san annabi muke, mu kawai mu annabi da sahabbansa, annabi da ahalin gidansa, mu shine abin ƙaunar mu, kuma mu ba Allah shikenan. Amma idan kai nisa, to sai a fara fito maka da wasu abubuwa, sai a fara fito maka da wani abubuwa.
Allah ya tsare mu.
Amma duk wannan abin da kake gani malam, wallahi tallahi ko sun sani, duk wanda ai su wayanda suke gefen sun sani, sun san abin gaskiya ne, ai ba za su kirawo su faɗa ba saboda akwai shi a littafin, sun san haka ne. Amma kuma me, ba za su iya ba da hujja ba ne. Kawai ka yarda da abin ne a cikin zuciyarka ba tare da sai an baka hujja ba. Akwai matsayin da za ka yi ba a ma tambaya, kawai duk abin da aka gaya maka kawai ka yarda da shi haka.
Ya salam.
To duk irin wayannan abubuwan ne malam, ba sai ka tsaya kana wani wannan ɗinka ba. Mu ma mun yi ɗariƙan nan, an nuna mana kaza, an yi menene, an yi menene, da ƙarshe dai ka gane dai cewar wannan ma kai duk wannan fa abin da ake gani kawai wani abu ne da ake shiryawa, drama ce kawai da ake shiryawa, da ƙarshe a kai ka a baro ka.
Ya Allah ya tsare mu.
Wallahi malam, in dai ba Qur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka bi ba, wallahi tallahi malam kana kan bata, kowaye shi yana kan bata.
Allah ya ya
Kuma wallahi malam babu wanda zai gaya maka addini sarahatan, addini fiyo addini, wallahi in ba sunna ba, in ba sunna zaka bi ba.
ya ya
Shi malamin sunna ba zai gaya maka ka bi shi ba, sai dai ya gaya maka ka bi Allah, ka bi manzon Allah, shine kawai.
Allah ya sa
Amma su sai an fara nuna maka ai waliyai ma kaza da kaza da ba ce babu waliyai ba, amma ba irin wannan tafiyar ake magana ba.
Allah ya sa
Kawai shine malam, ba sai ka tsaya kana wani wannan ɗinsu ba. Duk wanda zai zo in ba za ka ba, in ba zai ba da amsar abin da yake cikin littafin ba, to kar ya zo yana baka wani misalai, wai shi ma wai zai maka wani tawili, tawilin banza, tawilin wofi. Mun san duk abin nan wallahi tallahi malam, wallahi duk tawilin nan da suke magana, wallahi magana banza ce, ƙarya suke yi.
Allah ya sa mu dace.
Da ƙarshe kawai misali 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 za a yi ta bayarwa, da ƙarshe dai ka ji kawai dai an faɗi dai ba wani nauyi.
Allah ya sa mu dace.
Kawai malam maganan nan maganan gaskiya ce, in ba Qur'ani da sunna zaka ba, to wasu maganganu ne kawai malamai za su zo su yi ta rubutawa, kowa ya rubuta tatsuniyoyinsa abin da yake so, kuma duk yana nan a cikin littafin wallahi tallahi. Sai dai idan ba za su, sai dai idan shi duk wanda kaga ya kirawo yana musu da wannan abin, to jahili ne ma a ɗarikar. Wallahi duk wanda zai kirawo, kaga yana musu da waɗannan abubuwan, hujjojin nan da ake kawo, wallahi jahili ne a ɗarika, bai je ko ina ba.
Allah ya sa mu dace.
Bai je ko ina ba. Kawai ana gaya mai cewar ka ɗauki carbi kai kaza kai kaza kai kaza kai kaza, amma idan aka kai ka can ciki aka buɗe maka littattafai, sai ka gane duk shirka ce tafiyar.
Allah ya sa su gane. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa su gane.
Amin malam.
Allah ya sa su gane. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Allah saka alkhairi.
Amin, nagode. To dan uwa da ka tafi da ka dawo ɗin yanda suke faɗi ko cewa ba za ka iya karantawa ba, da za ka zo ka karanta mana kai mana bayani, ni ma da na ƙaru kuma za ka ceto al'umma. Kamar yanda kake ganin a ganin ka cewa nan zamana da na da ka ce ni malami ne, kuma sai daga baya ce ina buƙatar in tafi makaranta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Abdul.
Na'am.
Kana magana da Abdul Malik ne.
To Malam Abdulmalik, barka da zuwa.
An wani lafiya ya himma.
Alhamdulillah, muna jin ka.
To, ina da magana ne a game da maganan da wanda ya sauka yanzu ne magana a kai.
To muna jin ka.
Ya ce mutane jahilai ne kaza kaza, shine nake son to shi ya shigo ya yi maganganu ba tare da ya karanta komai ba, shi ma kenan akan yana nufin shi ma jahili ne kenan.
To gaskiya ne, wannan amsa kake bashi kenan.
Hmm? Shi sai ya buɗo littafin shi sai ya karanta.
To
Ya ce ai haka yanzu littafin yana a nuna jira nake kawai a karanta, ni kuma sai in ba da amsa.
yau na'am. To a yanzu kana da littafin a hannu?
Insha Allah.
To ka ji inda na karanto na yi bayani?
Eh, da yake ban daɗe rawa ba, gaskiyan zance shine magana ta adalci.
To shine in ka ɗauko Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, shafi na 140, buɗo shafin.
Na'am. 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 Gashi nan na buɗe.
Shafi na 140
Na'am.
inda Shehu yake cewa fa khalata al-arifuna alaihim bihujuhin min at-takhliti istita.
Ina zuwa.
Na'am.
Daidai kan shafin ne ko kuwa cikin shafin ne?
A cikin shafin ne, can wajen ƙarshe. Can ƙarshen shafin ma.
Wajen ƙarshe. Me ya ce?
Inda yake ta fa khalata al-arifuna alaihim. Shafi kana ji?
Na'am, 140 ko?
Layi in ka duba layi na biyu daga shi layin sai layin ƙarshe.
Ƙarshe?
Yawwa.
To ina ji.
Yace fa khalata al-arifuna alaihim bihujuhin min at-takhliti istitaran anil amati bi izhari umurin min az-zina.
Alo, ina ji.
Kana ji na?
Na'am, ina ji.
Wal kadhib al-fahishi wal khamri wa qatl an-nafsi wa ghairi zalika
Na'am. Na'am. Na'am.
min ad-dawahi allati tuhkamu ala sahibiha.
Na'am.
Annahu fi sukhutillahi
Na'am.
wa ghadabihi.
Na'am.
Sai ce wal umuru allati yaqtahimu al arifuna fi hadha al maidani.
Na'am.
Wato al'amuran da arufai suke gwagwarmaya da su a cikin wannan fage, sai ce inna ma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi, kaɗai waɗansu surori suke bayyanawa ne na ghaibu, la wujuda laha fil khariji, wanda wato babu su haka a waje, babu su, kawai bayyanawa suke.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ce inna ma hiya tasawuratun khayaliyatun, kawai waɗansu abubuwa suke nunawa na khayal wanda babu shi.
Na'am, ina jin.
Sai ce yaraha ghairuhum haqiqatan, waɗanda suke ba su ba suna ganin haƙiƙa ne wa'annan abubuwan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai yake cewa fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran munkiratan fi shar'i.
Na'am.
A wannan surorin da suke bayyanawa, ya ce sai su ringa aikata wa'ansu al'amura wanda a shari'a, kana jina?
Alo? Ina ji yanzu.
Wanda a shari'a wa'annan abubuwan munana ne.
Alo, ina ji.
Yace fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran munkiratan fi shar'i, sai a wannan surorin sai su ringa aikata wa'ansu abubuwa na cewa a shari'a haramun ne, wa abin ƙi ne.
Na'am.
Yace wahum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, amma su a haƙiƙa ba abin da suka aikata.
Na'am. Na'am.
Sai ce fastataru bidhalika an al'amati hibzan limaqamihim wa tahriran li'adabihim.
Na'am. Na'am.
Sai ce wa idza arabta hadha, ya ce faqad ikhtalata as-sadiquna wal kadhibuna fi hadha al-maidani.
Na'am.
Sai ce wala yu'rafu hadha min hadha.
Na'am. Na'am.
Kana fahimta kuma kana ganewa?
Ga littafi a nuna.
To sai ya ce wala hilata li ahadin min ma'rifati al-arif al-wasil aslan wa sai ya ce kuma aslan wa ra'asan illa fi mas'alatin nadiratin fi ghayatin nuduri.
Ci gaba. Aha. Na'am.
To a dunkule abin da yake faruwa a nan, kamar yadda ka ga na karanto
Na'am.
kuma na sa bidiyo,
Na'am. Bidiyon wa kasa?
na sa bidiyon wani ɗan anti haka yana shan giya, haka suna shan giya da kwalbar giya a hannunsu.
Na'am. Na'am.
Yawa ba
Aha. Amma ɗan anti ɗan ɗarika ne?
a'a, babu ruwana, ai yanzu magana muke yi akan littafi.
Tambayan kenan tukuna. Sani Alkanawi.
A'a, ba wannan ba.
Malam Sani Alkanawi.
Assalamu alaikum.
In tambaye ka. Wa alaikum assalam.
Kaga ɗan uwa, in dai so kake a gane kana ji,
In tambaye ka. A'a, tsaya ka ji. So nake mu yi magana ta fahimta. Kaga shi yasa duk karatun da kake karanta mutum ɗazun na yi shiru nake ce ma ina ji.
to babu ruwana da ɗan anti. Ɗan anti na kawo shi ne taba'an, taba'an na kawo shi, ba shine aslu ba.
Yi shiru mana. Yi shiru mana. Yanzu misali, ya haƙuri dan Allah.
Aslu shine abin da ke cikin wannan littafin nan wajen da.
Gama maganan ka to ni sai na yi.
To ina jin ka.
Gama to.
A na gama, ina jin ka.
Yanzu in tambaye ka, Muhammad Yusuf. A ina aka same shi?
Babu Sheikh, babu ruwana, ai na gaya ma ɗan anti taba'an ne.
Alo?
Aslu shine littafin da na karanto.
Alo?
Ai da na karanto na ce ga abin da Shehu ya ce.
Alo?
Ina jin ka.
Ina jin ka, ai so nake na ga ka idar da karatun in ji me kake son ka isa.
Yanzu mu fara me Shehu ya ce a nan. Ai ina gaya ma ne sai da na fara karantowa sannan na sa kuma bidiyo na ɗan anti. To yanzu mu fara bayani akan abin da Shehu ya ce, sannan sai mu koma bayanin ɗan anti.
Alo?
Ai na gaya ma ne abin a dunkule abin da na yi, tunda kai baka nan ko?
Alo?
Hello, ina jin ka. Na gaya ma ne abin da ne a dunkule.
Alo?
Don haka kakka zo ka ɗau na baya.
Na ce yanzu ya haƙuri dan Allah, tambayan ka zan shi yanzu tsaya mana malam, dan Allah ka yi haƙuri mana.
Sai fa kana ji, in kana so in saurare ka sai mun gama bayani akan abin da na karanta, sannan mu yi bayani akan wani.
Shi a'a, to mu gama, mu gama, ba matsala, mu ci gaba.
To yanzu wannan abin da Shehu yake cewa akwai waɗansu arufai wanda za su cakuɗa abubuwa ga waɗanda suke amawa ta hanyar bayyana waɗansu abubuwa na zina,
Na'am. Aha. Aha. Na'am. Na'am.
inda ya faɗi a baya bi izhari umurin mina zina, ta ɓangaren bayyana waɗansu al'amura na zina, wal kadhibil fa'ishi da ƙarya, wal khamri da shan giya, wa qatlin nafsi da kashe rai.
Aha. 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 Aha.
Wa ghairi zalika min ad-dawa'i allati tuhkamu ala sahibiha anna fi sukhutillahi wa ghadabihi, da sauran al'amura abubuwa wanda ake wa wanda ya aikata su saban Allah ne ake cewa yana cikin fushin Allah.
Aha. Aha.
Su arifai za su ringa bayyana wa'annan abubuwan na shan giya da ƙarya da zina.
Aha. Ina jin ka.
Sai ya ce wal umurin lati yaqtahimu hal arifuna fi hadha al maidan, sai ce inna ma yuzhiruna suwaran min al ghaib. Wato al'amuran da arifai suke gwagwarmaya da su a wannan fage kaɗai suna bayyana wa'yansu surori ne na gaibu, la wujuda laha fil khariji, wanda a waje babu wa'annan surorin, kawai bayyanawa suke.
Tambaye ka. Alo? Ina ji. Na'am. Na'am.
Sai ce inna ma hiya tasawuratun khayaliyatun, kawai khayal ne. Sai ce yaraha ghairuhum haqiqatan, waninsu yana ganin haƙiƙa ne
Na'am. Na'am.
cewa sun aikata. Sai ce fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran, sai su ringa aikata wa'ansu al'amura
Ci gaba. Na'am. Na'am.
cikin wa'annan wannan at-tasawur din surorin munkiratan fi shari'i, wanda abin ƙi ne a shari'a suna aikatawa.
Aha.
Gashi uwa kaga wali yana shan giya, kaga wali yana zina, kaga wali yana kashe rai.
Na'am. Na'am. Mu ci gaba, mu ci gaba kawai. Mu ci gaba Rabi'u Sani Alkanawi, mu ci gaba.
A'a, dole na yi bayani saboda in kai kana ji ai masu sauraro.
Ina jin ka. A'a, yi shiru ka ji mana.
A'a,
Ai yanzu so nake mai
ai sai na gama yanzu sai kai mun bayanin cewa ba daidai ba ne, amma ni dole na yi bayani saboda masu sauraro, ko da ba kai ba sai na gama sai ka ce to kaza ba haka ba ne.
idan kana magana ba na son na yi ta magana. Wayyo Allah na. Shi a kullum Rabi'u Sani Alkanawi, kana ji? Kana ji?
Da ka bari na gama bayani na gama janyowa, na gama bayani, sannan sai ka zo ka ce kaza kaza da ka ce ba haka ba ne.
Kana ji? Kana ji na? To gama.
Yawwa.
Ka san an ce da abin da haƙuri bai yi shi ba, wai rashin haƙuri ba zai ba da dama a wannan abin ba.
Sai Shehu yake cewa, sai Shehu yake ta wahum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, a haƙiƙa ba sa aikata wani abu.
Amma ci gaba. Aha.
Kaga suna shan giya, suna caca, suna zina, suna dai wa'insu al'amura, amma ya ce ba sa komai.
Aha. Ci gaba, ina jin ka.
Yanzu ni na gama sai kai bayani ka, ina jin ka.
Yanzu wannan littafin da ke hannunka bil haƙƙi daga farkonta har ƙarshe.
A ni fa kai mana bayanin nan fa, kai mana to
Tsaya ka ji. Daga farkonta har ƙarshe ba fa da ka nake karanta shi ba ni ma. Wajen malamai na je daga farkonta har ƙarshe aka na sauke wannan littafin.
kai to i ja a ja ka fassara mana abin da malaman suka fassara ma.
Amma yi shiru mana, ya haƙuri don Allah. Kaga yanzu da kake magana ban ce ma komai ba.
A'a wai da ka ja ka fassara, ai bana son kana ji.
Tsaya ka ji mana. A'a, dan girman Allah ka yi haƙuri.
To ina jin.
Ka yi haƙuri ka ji, ka saurari da kake magana. Ban damu da dole dole sai na tsaye da kai in kana a'a, gwanda in baka kai. Kaga hakan ne zai sa in saurare ka ba tare da ka ruɗa ni ko ni na ruɗa ka ko an ruɗa mai saurare ba. Haka ne?
To ina jin ka. Ai ni na fi so da na gama abin da nake so da kai da na gama, ka janyo yanda na janyo.
To. Eh, yanzu so nake. Eh.
Yawwa, ka ce kaza ba daidai ba ne na yi ko kaza kaza ne, haka nake so.
Eh.
Amma wani kwatance ko wani kaje gaban malami ko kai kaza, wannan baya cikin wannan.
A'a.
Kawai janyo yanda na janyo, ka yi bayani kaza da kace ba haka ba ne.
To tambaya ɗaya kawai shikenan. Ya haƙuri malam, ya haƙuri malam, ka dinga haƙuri za mu fahimci juna.
Shine.
Me yasa sauran malaman duka a yanzu kai yanzu abin da ka ce suna ganin kaman wasu abubuwan suna aikatawa kaman na zina haka.
A ka janyo ka fassara, janyo wajen, janyo, ba haka wai nace ba.
A'a, ba sai na fassara ba.
A ka janyo mana.
Ba sai na fassara ba.
A
Ai da ce kamar ni ke karatun, kaman kaga da kamar yanzu na shafi na 140 daidai. Alo?
ina jin ka.
Kaga kamar shafi na 140 daidai.
Na'am.
Da kamar ni ke karatun, da dole ne idan na ce wa amma ma'rifatuhum wa istila wa ittisalu bihim fa innahum asirun aqrabun wujudan min al-kibrit al-amr li'annahu iqtaladu bi suwar al-amma wa awalihim.
To
Dole zan fassara ma haka ne?
eh, fassara to, fassara muna jin ka.
Kana ji? Dole zan fassara ma haka ne?
Eh, fassara.
Amma da yake wannan ba karatu na ba ne, kuma na gaya ma can farko da na shigo.
A dole fa sai ka fassara fa, dole fa sai ka fassara.
Tsaya mana malam ka ji ni. No. Kana ji?
Yawwa, ina jin ka.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ka ji? Ba zan ma ƙarya ba, saboda kana program ɗinka zan shigo ina ma ƙarya ba.
Ina jin ka.
Abin da ban ji ba dole zan gaya ma gaskiya. Haka ne, shi yasa na gaya ma sanda na kira waya.
To ina jin ka.
Yanzu ban daɗe da hawa ba, na ji kawai ana a lokacin na ga wani kola ya kira ka, Shine na ji wani ya yake cewa
Eh, amma da ka bar abin da ya faru a baya, bashi abin da ya faru a baya.
ya
Inda kai ne ka fara, inda kai ne kake karatun ka fara, inda kai ne sai ka fara karanto can baya, karanto kai bayani.
na yi maganganu. Na'am.
Bar abin da ya faru.
Kamanya.
A'a, ai ka ce inda kai kake karatun sai ka fara karanto baya, to sai ka fara, to a yanzu sai ka ci gaba.
Da ni alhamdulillah.
Ina jin ka.
Kaga kai da a ce za ka yi adalci da farko da za ka yi karatun nan.
To kai yanzu i adalcin, ni ban ba.
Kana ji? Alo, tsaya ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri don Allah. Za ka dawo alfaslu sani ne.
To shikenan, na ji, dawo kai.
Wa alfaslu saminu min fusulil kitabi fi wujubi talab shaykh murshid wa wasf wa sifatuhu wa halul murid ma'ahu.
Yawa to.
Fa aqulu wa billahi tawfiq wa huwa al-hadi bi man'i ila sawa'i tariq.
Na'am.
Wa amma wujub talab shaykh al-murshid fawajibun ala kulli man nazara ahwal nafs wa وأعرف مراد الحضرة من كل إنسان. قال العلامة الناظر المرشد المعين.
To
Da ni zan yi karatun da dole daga fasalin zan fara tukuna na.
fassara, to fassara mu ji. To fassara mu ji, ina jin ka.
Ina zuwa da Allah. A ai ba fage na ba ne.
Ah, kai ba zuwa kai yanzu ka kare ba.
Ba fage na ba ne. A idan za ka yi adalci kai sai
Babu ruwana da kuskuren da kai na baki. Ba gyara ma baki na zo yi ba, babu ruwana da wannan, amma i bayani.
eh kakka damu kowa zai iya wannan kuskuren ai kakka damu da wannan haka ma yanzu na kasuwa ne.
To eh, a i bayani yanzu, i bayani, i bayani, ina jin ka.
Shi yasa ga a'a yanzu idan za ka yi adalci ka dawo kai sai ka fara daga nan ina kai in baka yi daidai ba zan gaya ma.
A kai yanzu fa zuwa kai, a ni daga inda na fara shine can. Kai i waje.
A'a ai ba ka son kai adalci ne da ka dawo fasalan ai na ga nuna ma fasalan.
A kai yanzu dawo, ni yanzu ban yi adalci ba, kai yanzu i adalcin.
Ya haƙuri malam. Eh shine na ce ka karanto daga shafi na 134.
A waye zai karanto ma? Ni ne zan karanto ma? A a a ni ai zan okay, saboda kaga uwa ka karanto wai yana baka wahala.
Eh da farko ba wannan 650. A'a ba kasuwa ne aka yanzu shi yasa. Kai haƙuri ko yanzu zaka ji ina magana da
A'a, kai fa kace fa ka karanta fa littafin tun daga farkon sa fa har ƙarshen sa fa, haka kace fa.
ana ya maki? Na?
To kai da ka riga ka karanta, ni ka ce ni ban karanta ba, kuma yanzu ni sai in zo in kai fa kace ɗazu ka karanta daga farko har zuwa nan.
Alo? Ban ji ba. Babu wallahi.
Yanzu kuma ni yanzu kai da ka yi shi.
Na'am. Gaskiya 650 ne.
Akramaka Allahu, assalamu alaikum.
Ina ji.
Ina ganin
Na'am. Wa alaikum salam.
da dai mu bar shi kawai. Ina ganin zan sauke ka tunda uwa baka da bayani na cewa akai. Hello?
Ina jin ka, ina ji.
Eh, ina ganin na ga kana kasuwanci, uwa baka da abin da zaka ce dama.
Eh a'a ka yi haƙuri. Ai shi yasa na gaya ma bana cikin natsuwa ne shi yasa ai ko?
To ni yaya za in ja in fassara ma?
Ah
Ya za in ja in fassara ma? Ka za ka fassara, ka ce inda kai ne da kaza za ka yi.
ba fagen ka ba ne?
Assalamu alaikum dan uwa, sai a
Ba fagen ka ba ne? Alo? Na ce ba fagen ka ba ne?
a'a, ba nawa ba ne yanzu, ai kai ka karɓa ai fagen.
Ba fagen ka ba ne? A'a a'a ka yi haƙuri.
Ai ka karɓi, ai kai ka karɓa.
A'a a'a mm idan za a yi komai a rayuwa a dinga adalci.
To ni dai yanzu dai ba kai mana bayanin wajen ba.
Saboda a yau idan mu ne ka yi haƙuri malam. A yau idan mu ne gobe ba mu ba ne.
A'a, ni dai yanzu ba kai mana bayanin wajen ba, da haka kawai zan sauke ka, ba ka zo da shirin karewa ba. Inda ka zo da shirin karewa da na zo na kakarantse mu gani a aikace.
Malam wallahi wallahi summa tallahi wallahi summa tallahi wallahi summa tallahi abin da kuke son ku isar wallahi ba za ku iya ba.
Mu gani a aikace. To
Na rantse da girman Allah wallahi summa tallahi.
me ka rantsuwa?
Haka a yanzu a'a ai ni na ga kamar so kake kana ganin ko ba zan iya wani wannan ba ne shi yasa na ga ban da natsuwa ne ina cikin kasuwa ne a haka a yanzu shi yasa ga ko me nake kamata
A'a, to imana idan zaka iya yi. Oke, baka da nutsuwa amma ka kirawo. Assalamu alaikum. Eh, idan in an jima in ka samu nutsuwa din, idan aka zo yin wani ka kirawo.
ya haƙuri ya haƙuri malam kaji. Ka san ya haƙuri ka san kowa yana da uzuri.
A tunda yanzu baka da nutsuwa.
Ya haƙuri ya haƙuri.
A tunda yanzu baka da nutsuwa, ka bari idan aka zo yin wani in ka samu to nutsuwar ka kirawo. Assalamu alaikum. Waye a yi karkatar da wannan abun? Kai ne? Kai ne? Waye karkatar da shi? Kai ne ka karkatar da shi?
Ustaz yana cewa ya gano yarinyar aka zo yanzu yanzu wai za su tashi, yana jiran ta a masallaci.
To ina zuwa, to ga nan zuwa, ga nan zuwa, gani nan, ka je, ina zuwa.
Ga wani wanda ya bugo ɗazu yana kira, da haka ku daina wahal da kanku kuna wahal da mu. In dai ba zuwa za ka yi yanda na ja na fassara ka zo ka fassara ka ce ba haka ba. Shi yasa na iya ma karatun ma yana gasa. Karatun ma ku ne kuke cewa kaza ba a iya kaza ba, ba a iya kaza ba. Wato yanzu karantawan ma ba ku iya ku karanta ba, ballanta ni yanzu in karanta ma. Ni ne zan karanta ma, ni ne zan ma bayani. Ko abin da ake nufi, tunda ka ce inda kai ne da an ka zo da guri kaza za ka karanto. To da haka wannan gabar kawai ku fito ku gaya mana. Don haka yanzu duk wani wanda ya laɓe yake kaza yake kaza, gashi a littafi ne mun gani, kawai shine. Amma ku zo kuna abin ya cika zuciyarku kuna so ku kare, babu ala na karewa, babu ala na yanda za a yi ku kare. Kawai wannan shine. Allah ya samu dace. Zan tashi yanzu, duk abin da muka yi dai Allah ka mu lada nan, wanda mun yi kuskure ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.